Misali a ce ga wani tudu na dutse ko wani tudu na mai ƙasa ko na rairayi ko na hamada, ruwa na taruwa a wurin yana gangarowa. Yadda muka sani normally za ga akwai irin wa'annan wurare. So wurin da ya zama to yana tara ruwa, ruwan kuma yakan gangaro daga tudu ya faɗo kwari ko ya zo ya bi ƙasa. So wannan yin musamman da larabci ne attila'u, ma'ana kamar ka ce wuri ne na mai ɗan shaƙatawa, wuri na buɗe mai ido in ya kamata faɗa haka da Hausa irin na zamani. So albadwi kuma mun sani shine ƙauye. So me ma'anan babul badwi? Ma'ana zuwa karkara, ila tila, zuwa ga wurin da yake magudanan mai ruwa, ko ka kalla ko kai wani abu wanda ya shafi ma'ana na mai na buɗe ido, ko ga abin da shafi ayoyi na mai na Allah Maɗaukakin sarki, wannan babu laifi. Me yasa Malam Imam Bukhari ya kawo wannan babi a bayan babin da ya gabata? Shine saboda ya nuna mana cewa wa'incan babi ana nufin wanda ya koma zama ne daras, ya koma da shi da iyalansa da zamansa da komai da ƙauyuka, shine wanda aka ta wancan maganganu a kansa kan cewa ya ci mai baya, har ma aka kidan ya hakan daga cikin kabiratun min kaba'ir dhunub, manya daga cikin manyan mai laifi. Amma mutum ya tafi ƙauyen da babu ilimi, babu karantar, babu komai, ya je ya ili ya dawo ya ga wani abu la ishka ma ya musu me dai taɓa masa addininsa ko wayewansa ko ci gabansa, babu. Ko yana da gona a wurin, ya je ila a wurin ya ga gonansa ya dawo, wataƙila sai bayan watanniya ya koma da sauransu. Yin wannan duk ba shi ake nufi ba. Wannan shi sa Imam Bukhari ya kawo saboda ya nuna ba wai fa zuwa irin waɗannan ƙauyukan shine bil jumla a gaba ɗaya kawai sabo ba ne ko ba daidai ba ne. A'a, kana wurin da ake karantar da addini, wurin da ake da wayewa, ake ci gaba, ka tashi ka koma wurin da babu ilimi, babu sallan jam'i, babu waye, wannan shine abin da ake nufi, ka koma zaman darasa. Amma lokaci zuwa lokaci ka je kai wani abu ka dawo, kamar yadda za mu da a nan manzo Allah yakan je ya kalli irin waɗannan wuraren da suke da abin mamaki na mai magudanar ruwa, ya dawo cikin garin Madina. Wannan la iska, babu wani matsala akan wannan matsala. Ina za mu yi wannan matsala. Shine ma'ana babul badwi ila tila. حدثنا محمد ابن الصباح قال حدثنا شريك عن المقدام ابن شريح عن أبي قال سألت عائشة رضي الله عنها عن البدو، قلت: وهل كان النبي صلى الله عليه وسلم يبدو؟ فقالت: نعم، كان يبدو إلى هؤلاء التلاع. Haka ne ko? Wannan hadisi ya zo daga Abu Shuraih, yake cewa sa'altu Aisha, ɗaya daga cikin tabi'ai, na tambayina na Aisha radiyallahu anha wa ardaha anil badwi, game da fita zuwa karkara, mutum ya fita daga yadda yake ya je karkara. Me da ce akan wannan? Shi ma ina daga cikin abin da ake aibanta wanda ya haka, shine ma'ana sa'altu Aisha ta anil badwi. Al badwi bi ma'ana shine an yakhruja ila al badwi, mutum ya fita zuwa ga karkara, shine al badwi. Ana qultu, nace mata, wa hal kana an-nabiyyu, ga tambaya, shin annabi ya kasance ya budu, ma'ana ya khuruju ila al-badwi, yakan fita zuwa karkara? Qalat, take cewa na'am, eh, yakan yi haka. Kana budu, annabi yakan fita ije karkara, ila haula attila, musamman ma zuwa ga waɗannan wuraren da suke da tuddai, ma'ana wuri ne masu tudu, ruwa kuma yana gangara daga kan tudun zuwa mai ƙasa. Annabi yakan fita je wannan wuri. Wannan hadisi fi dalil, a cikinsa akwai dalili ala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju ahyanan, wani lokaci zuwa lokaci yakan fita ila alqura, zuwa karkara, as-saghira, ƙananan ƙauyuka ƙwarai da gaske, allati tujadu fiha masayilul miyah, wanda a ciki akan samu magudanan mai ruwa. Annabi yakan je ya kalli irin waɗannan wurare, ko ya je ya ba idansa mai ya kashe kwarkwatan mai idanunsa, yakan yi irin wannan. Wannan ko babu wani matsala, ko baya cin abin da musulunci ya mai ya hana. Sannan daga cikin abin da dai ya sa ka je ƙauye, Har ma ka iya samun lada karkaran da babu komai na wayewa shine watakila kana da 'yan uwa, zai zama to akwai sadar da zumunci. Ba zai yi saboda ko kana da goggo ko kanuwar ma'aifiya ko kanin baba ko wani 'yan uwa ko kana da kaza dai ka ce to a yanke zumunci tunda suna karkaran da babu ilimi, babu qala Allah, ba a kiran sallah, ba ruwana da su. A ba wanda ya ce maka wannan. Zaka iya zuwa ka sadar da zumuncinka, sannan kuma in kai zumunci ka me ka dawo abinka. Abin da yake laifi shine ka koma ka ci gaba da zama irin nasu, har ka fara komai a gane ya koma irin nasu. Ko ba haka ba, a ga takalminka ɗaya ya fi ɗaya, ko a ga takalminka ɗaya fari ɗaya baki, ko aka fara cin goro baka mai brush. So kaga wannan kan ya fara zama asalin bado. Tafiya ta fara tafiya, al'amari ya fara canzawa, ko babu aski, duk irin wannan ana samu. Ko mutum ya zauna da riga guda ɗaya kwana 7, kwana 8, kwana 20, in karkaran karkaran ƙid da ƙid ana samu har yanzu irin wannan. So kuma ɗan adam in ya koma zai iya fara ɗaukar irin wannan ɗabi'un, saboda almujawara mu'athira, maƙwabtaka da zo in zauna yakan yi tasiri a rayuwar mutum. Yau da gobe ta ki wasa. So da dai a dunkule abin da hadisi yake nuna mana, akwai al'amuran da zai iya sa ka je karkaran da babu wani abu na ilimi. Dalilan yana daga cikin irin wannan: buɗe ido, kallon wani abu na ayan Allah, a sadar da zumunci, a wani abu ne ya kama a dan ku zo ku yi wa'azi ku dawo. Babu wanda ya ana wannan masala. Da fatan Allah ya taimake mu. حدثنا أبو حفص عن ابن علي قال حدثنا أبو عاصم عن عمرو ابن وهب قال رأيت محمد بن عبد الله ابن أسيد، رأيت محمد بن عبد الله ابن أسيد، ابن أسيد إذا ركب وهو مؤرم وضع ثوبه عن منكبيه ووضعه على فخذيه، فقلت ما هذا؟ قال رأيت عبد الله يفعل مثل هذا. قال رأيت عبد الله يفعل مثل هذا. Haka ne ko? Yake cewa hadith ya zo daga Hafs ibn Ali, ya kare daga Amr ibn Wahb. Amr ibn Wahb ya ce ra'aytu Muhammad ibn Abdullah ibn Asid. Wannan ina daga cikin mai tabi'ai. Shi Muhammad ibn Abdullah ibn Asid ya ga sahabban manzo Allah. To shi wannan Amr ibn Wahb ya ce na ga shi wannan tabi'i idza rakiba, in ya hau abin hawansa, shine idza rakiba wa huwa mu'rim, alhali yana da harama na umra ko na aikin haji. Al-mu'rim bi ma'ana idza ahrama bil umra aw ahrama bil hajj. Idan yayi harami, me ihrami? Shine mutum yayi niyya. Da yawan an ce harama, wayan suna ɗaukan farin kayan da ake zuwa shine ne harama. Wannan ba shine harama. Harama shine niyyan da zaka yi ka riga ka shiga cikin me umra, ko ka yi niyya ka shiga cikin aikin aji. Hada ma yusamma bi al-ihram. Amma wannan farin kayan yusamma libasul ihram, libasu al-ihram, kayan da ake sa idan mutum yayi ne harama ko zai yi haraman aikin aji ko umra. Amma haraman ba shine kayan ba, saboda idan mutum ya aikin aji ko umra babu wannan kaya da ake sawa na zani da kuma gyauto ko zani da mayafi, aikin ajin shi zai karbu, aikin ajin shi, umran shi zai karbu. Abinda kawai shine yayi mai irtakaba ma'dhuran min al-mahdhurat, ya afka ma abin da aka hana daga cikin abin da aka hana aikin aji, kuma yujbaru bid-dam, iyakaci a dora masa wani fansa ko wani punishment da zai biya. Ina kan fahimci wannan masala. Abinda aikata haram ne, amma yana bata aikin aji la. Amma bai yiwa kai aikin aji ba kai harama ba, shine niyyar aikin aji ko niyyar umra, sannan ce yayi ne yayi niyyar aikin aji ko umra rukunun min arkanil hajj wa rukunun min arkani al-umra. Amma sanya abin nan zani al-izar da kuma sanya mai mayafi ar-rida huwa wajibun min wajibatil hajj, wajibai daga cikin mai wajiban aikin haji, laysa rukunan min arkani. Wanda ya bar wajibi kuma ana iya gyara shi ta hanyar ko ya yanka ko ya ba da wani abu ko ya azumi. Ga sunan dai suna nan da yawa yanda ake warware idan mutum ya aikata irtakaba ma'duran min al-ma'durat. Ina dan bambance wannan masala. So shikenan ma'ana dole bambance. Wani an ce wani yayi haraman aikin haji ko yayi haraman umra ko shi yayi na mu'urin, sai ɗauka ma'ana yana cikin farin ne kaya.
Abinda ake nufi yana cikin niyyar aiki aji ko umra. Ina ta fahimci wannan masala. So da haka ya ce idan ya hau abin hawa wa uwa mu'rim, alhali yana cikin harama na aikin aji ko umra, shi wa kenan? Muhammad ibn Abdullah. Wada'a thawbahu, yakan sanya tufafinsa, amman kibai, sai ya ɗauke tufafinsa daga kan kafaɗunsa. Normally inda aka ɗaura abin nan, abin ne mayafin da ake sawa, ina ake sa shi? Na sama ba na ƙasa ba, akan almanki, kan kafaɗa. Za ka kawo shi ƙasa akan kafaɗa haka, ko baka iya ban kaji za ka koya. So sai ya ɗauke shi daga kan kafaɗun, shine wada'ahu, sai ya ɗauke shi daga kan kafaɗunsa. Wa wada'ahu, sai kuma isanya shi. Nan wada'a na farko saukewa, wada'a na biyu sawa. Kalma ɗaya amma duk ma'anar su kome suna da bambanci. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka min wizra. Kalmar wada'na anka wizra ma'anar shi iya daidai da me na farko. Yana faɗa a cikin suratul Nur, Allah madaukakin sarki yana magana akan wal qawa'id minan nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yad'na thiyabahun. Ish ma'ana an yad'na thiyabahun? Kasu sanya tufafinsu wanda yake cikakke, yanda budurwa za ta sa, yanda mace tsaka-tsaki za ta sa. Kaga shi ma alwadu a nan ya da ma'anarsa na ne na farko. So da haka inna Allah wada'a an ummati mastuqri'at alaiha. Inna Allah wada'a an ummati, Allah ya ɗauke ma al'ummata. Kaga nan shi ma alwada ma'ana me? Ma'ana daukewa. Sannan ya zo a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana akan hanyoyin samun lada da yawa, yake magana akan mutumin da yake da abin hawa, taba an mata'ahu. Haka ne ko? Ma'ana ka dora masa ne abin da ya shafi wani abin da yake so dora akan dabba, ko kuma ka sauke masa abin da yake so me ya ɗauka. Ma'ana kalma ce ta zo da ma'anar alwada dorawa, ta zo da ma'anar alwada saukewa. Allah yana faɗa akan cewa yawma tarawna atad'u kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Me ma'anar tad'a? Saukewa, ma'ana za ta aike shi. Haka ne ko? To saboda haka kalma ce mai ɗaya amma kuma tidat, ma'ana kalma ce za ta tidat, tana ba da ma'anar opposition a junanta. So da haka yakan sauke abin da ya shafi ma'ana mayafinsa da yake sama daga kafaɗinsa, wa wada'ahu, sai ya sanya shi ala fakhidaihi, akan cinyoyinsa. Yanda izo kalman wada'a da ma'anar ɗorawa ba sauƙiya ba, da mu iya tuna da hadithin Jibril, bainama nahnu julusun inda annabi sallallahu alaihi wasallam ittala'a rajul kaza wa kaza wa kaza, sai ce me? Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi. Yanzu a nan wada'a rafa'a ne ko kuma ta'ala? Ba ina nufin ma'ana ya sauke ba, ya shi. So da in kana yawo ma'ana dole ka fahimci kalma idan ta zo alwada wanne ake ne, na ɗaukewa ne ko na me ajiye sanyawa. So da haka to na farko a nan ɗaukewa, na biyu kuma sawa. Wa wada sai isan ya shi ala fakhidai akan me cinyoyinsa, ma'ana sai ya zamanto cikinsa kenan tun daga wuyansa har kirjinsa har zuwa kusa da cibiyansa duk yana me yana buɗe, babu riga. Tun da uwa mu'rim yana niyyar aikin aji ko yana halin aikin aji ko umra ne, bai ya kuma a ce ai akwai ingaji ne, in ka sa singileti ma ka ɗauki akuya a kanka. Ina ga kun fahimtar da matsala, ma'ana ka yi laifi dole sai ka yanka nan tabi jiddan. So da haka dai nuna kenan ma'ana ya fito fita babu wani abu a jikinsa illa daga cibiyarsa zuwa mai zuwa ƙasa. Yakan yi wannan in yana hali na tafiya umra ko aiki aji. Fa qultu ma hada, inji Amru ibn Wahb, ya ce sai na ce Muhammad ibn Abdullah ma hada, me yasa kike irin wannan? Ka ɗauke mayafinka daga wuya ka dawo da shi mai cinya, ka bar jikinka a buɗe. Qala, ya ce sai Muhammad ibn Abdullah ya ce min ra'aytu Abdullah, na ga Abdullah ibn Mas'ud yaf'alu mithla hadha, yana aikata nima irin wannan abin da ga yi. Ma'ana na samu abin ne daga wajen sahabin mai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ma idan yayi niyyar aikin hajji daga Madina ko daga yanda ya zauna Kufa ko ba haka ba zai tafi, to yakan sanya, yakan ɗauke mayafinsa daga sama ya dawo da shi ƙasa. Wannan hadisi me yake so ya kawo? Me yasa malai ya kawo shi a babul badu ila tila? Me alakansa da babu?
Babban abin da ya kamata mu tambaya kenan, ma munasabatul hadithi bil bab? Me alakan wannan hadithi da babi? Babu dai shine fita zuwa karkara lokaci bayan lokaci, ba laifi ba ne. To me alakan wannan hadithin da wannan? Dan uwa mala Awal ice ma'ana tunda yana sauke mayafinsa daga sama zuwa ina? Cinya, ma'ana yayi kama da irin halin ne. Ban san karkara irin wa'annan da ake nufi ba, balle in ce wataƙila halin su da kai ne mai gawayi yana dogon zango. Yawa ku kuna shiga karkara da yawa gaskiya. Zai iya yawa ku samu wataƙila a samu mutum tiƙeƙe yana yawo babu riga a karkara, in yana yiwa shi ke. Zai yi akwai wanda yake fahimta wani abu daban ba wannan ba ne dalilin me yasa malam Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi. Akwai wanda zai ba mu wani malam Awal yayi nashi ijtihadin saboda ya hada hadisin da babu. Akwai wani da zai kawo? Na'am, tafiya. Aha.
Wancan fita zai yi tafiya, wannan ba kuma zai
Me to in da ka yi tafiya sai ya ka kamo hanya, ka kamo hanya da gaske ne, ka ƙarasa ba da amsa da kanka.
Kasancewar ya gama aikinsa zai koma ƙauye.
Zai tafi aiki mai.
Zai tafi aikin. So me ya ce ya fito? Na'am, idan mutum ya fito kan hanya zai tafiya dole ne.
Wani shi kawai.
Shi ne na baka amsa ai. Ma'ana shi ne dole ya dinga shigewa da me? Karkara. Wannan shi ne ma'ana hadisi. Bai yiwa yanzu ka tashi daga Rimi za ka tafi Lagos ko za ka tafi Abuja, musamman irin tafiya na da akan abin hawa hanyar jeji, dole ka dinga ketan ƙauyuka waɗanda suke gida ɗaya gida biyu, gida ɗaya gida biyu, wani ma shi ɗaya ne kamar mayi a cikin jeji. So kaga irin wannan dole ka shige da karkara. Ma'ana abin da na faɗa a wancan hadisin shine zuwa. Ma'ana zuwa karkara yakan kama mutum kuma bai da laifi. Daga cikin abin da yake iya jawo mutum are shiga karkara shine mai tafiya. Ina zan bai wannan matsala. Ma'ana wannan shine abin da yasa ya kawo wannan matsalan sauke menene tufafi. Shi kuma dalili shine abin da ake kafa a hadisin shine yana nuna mana dan adam a halin tafiya da halin kadaitaka da halin mutum da shi da mutumin nan da ba su da yawa, mutum ɗaya ko biyu aminansa ko kaza, yakan iya fita wani irin fita wanda in a cikin al'umma masu ɗumbin yawa ne ba zai wannan mutum ba. Na kan mutum da matsala. A halin tafiya ba mai ganin ka wataƙila da kai sai abokin mai tafiya dan ka buɗe cibiya ko ka buɗe mai abin da shafi ƙirjinka zuwa cikinka ba zai zamanta wani abin mai damuwa. Ma'ana ɗan adam akwai wuraren da yake samu akan sauƙaƙa masa, babu takura a cikin rayuwa. Yanzu a cikin gidanka sai in shiga gidana in zauna in ƙini da wannan rigan dan ni ne ustazun ustazai. Kaga ba sai mala wani hankali zai kama wannan. Yadda mutum yake yawo da dogon wando kullum da jamba, akwai wuraren da sai ya sa ma wando wanda yake tirikwata ko ya sa wando wanda yake iya gwiwansa ko dai tsakaninsa da amininsa da su daga sun saba. Yanzu ɗabi'atan za ka gani da malam Balal watakila ba irin yadda zan fito cikin mutane za a gani. Kuma ɗabi'a ne ɗan adam wannan wanda kake alaƙa da shi na kusa kakan yi wani abin da in a cikin mutane ne ba za ka yi. Mutuna da hadithin manzon Allah ya inganta kun sani lokacin da sai na Abubakar ya zo yana ne ya sta'adinu, yana neman ya shigo wurinsa, yana neman izini. Suka ce manzon Allah abin da shafi cinyarsa tana ne tana buɗe, bai canza zamansa ba. Umar ya zo bai canza ba, sai lokacin dawa Uthman radiyallahu anhu arda ya zo. Me dalili ya nuna maka akwai halat ko dai mutum da aboki na kurkusa ko wani wanda ke ka aminta da shi, kakan yi wani irin canza kamanni ka sa kaya na wanda jikinka mafi yawanci zai fito ba al'aura mughallaza ba, wannan masmu ana sauƙi da irin wannan rayuwa, ana sauƙi da irin wannan rayuwa. Ina zan bai wannan masala. Yanzu aka samu wani mutum ne amma yana da kaya irin na training da waye, wata za ka samu a gidansa suna nan da yawa, ko kuma ya dan sa a bayan motarsa in sun fita shi da abokansa su dan buga ball ko su yi gudun suna la ishka, wanda in a cikin al'umma ne kowa da kowa gama gari zai iya taɓa mutunci, amma in a gefe ne ba wani taɓa mutunci, sai ku yi tsalle ku yi alkafara da malam limami da komai da malam Isa ka ba komai. Yawa da gaske ne wannan matsala. Shi da waye, shi da malam Balami ne alaƙa ya ce na jin nauyinsa, amma in ya zo cikin masallaci kuma da rawani ma za a gaishe. Wannan babu wanda ke ciki. Irin wannan rayuwar tana da mahimmanci, shi ne daga cikin abin da hadisi yake mai karantar da fa'idan da yake ciki. Babu man ahabba kitmana sirri.
Babu man ahabba kitmana as-sirri, haka ne ko? Babin da zai magana akan wanda iso ya ɓoye sirri, baya so a tona sirrin mutane. Wa an yujalisa kulla qaumin, kuma yana da sha'awan zama da kowane irin mutane, fa ya'rifa akhlaqahum, don ya gane irin ɗabi'unsu da kome halayyarsu. Ma'ana idan mutum ya aminta da kansa, ya halatta ya dinga zama da mutane daban-daban don ya koyi kyakkyawan ɗabi'a a wurinsu. Amma idan mutum bai aminta da kansa ba ta wurin ilimi, da wurin shekarunsa, da wurin experience na rayuwa, to kar izawa da kowa da mutumin kirki. Wannan shine gaskiya abin da malamai suka faɗa. Mutane kala biyu ne. Akwai wanda yake da addini da ilimi da tsawon shekaru da experience, zamansa da wani, wani ba zai iya mara tasiri ba ko da ina da mummunan hali. Akwai kuma wanda ke da ƙananan shekaru da ƙarancin experience da ƙarancin ilimi, yana zama da kowane irin mutum, sai wannan mutumin ya yi tasiri a rayuwarsa. Haka ne ko ba haka ba? To idan mutum ya san shi ya da irin wannan rayuwa, huwa ya ta'athar wala yu'athir, ya ta'athar wala yu'athir, yana tasirantuwa da abokan zama, amma shi bai iya yin tasiri ga mutanen da zo na cikin su. Wannan mutane akwai irin su a rayuwa malama. Kwana biyu in yayi da kai har tafiyar sai ta canza, sai fara irin naka. Yana ganin kaya a jikinka sai ce wallahi nasa bai da kyau, shi irin naka da kanka. Akwai irin wayannan mutane, su gaba ɗaya rayuwarsu la yu'athirun bal yata'atharuna, ba sa iya shiga jikin wani su gyara masa rayuwa. Amma su kuma me da gaggawa da su iya ɗaukan ɗabi'an wani yanzu yanzu. Ko mata ne akwai irin wayannan mata. To idan mutum ya san cewa shi ya ta'athar wala yu'athir, yana tasirantuwa baya tasirantarwa, to kar izuwa da kowa sai mutumin kirki. Kar izuwa da kowa sai mutumin kirki. In ba aka bako zai iya lalace. Amma idan ka san kanka kai baka tasirantuwa sai dai da mutanen kirki, kana iya gane mutumin kirki da mutumin banza, da ɗabi'a na gari, ɗabi'a ne mummuna. To babu laifi ka iya zama da mutane daban-daban saboda ka ɗauki waɗansu abu na ilimi da wani izina, wanda babu laifi a cikin addinin musulunci. Ina za mu fahimci wannan matsala. Shine wannan dalilin ka wannan hadisi. Yake cewa haddathana Abdullah ibn Muhammad قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر قال أخبرني محمد ابن عبد الله ابن عبد الرحمن ابن عبد القاري، هكذا يكون، عن أبيه أن عمر بن الخطاب ورجلا من الأنصار كانا جالسين، فجاء عبد الرحمن ابن عبد القاري فجلس إليهما، فقال عمر: إنا لا نحب من يرفع حديثنا، إنا لا نحب من يرفع ومن يرفع حديثنا. فقال له عبد الرحمن: لست أجالس أولئك يا أمير المؤمنين. فقال عمر: بلى، فجالس هذا وهذا ولا ترفع حديثنا. ثم قال للأنصاري: من ترى الناس يقولون يكون الخليفة بعدي؟ فعدد الأنصاري رجالا من المهاجرين لم يسم عليا. فقال عمر: فما لهم عن أبي الحسن؟ فوالله إنه لأحراهم إن كان عليهم أن يقيمهم على طريقة من الحق. Haka ne ko? Wannan hadisin wa in kana da'if, ina da rauni, na bayan sama yana da rauni. Hadisin da muka gama na Amr ibn Wahab, dukan su hadisai ne da'ifai. Yake cewa an samu hadisin daga Umar ibn al-Khattab wa rajulan, da kuma wani mutum, ko kuma an samu hadisin daga Muhammad ibn Abdullah ibn Abdurrahman, ya ce lalle Umar dan Khattab wa rajulan, da wani mutum, min al-ansar, daga cikin mutanen garin Madina, kana jalisaini, suna zaune a wuri guda. Da Umar da wani mutumin garin Madina suna zaune, shine kana jalisai. Faja'a Abdurrahman ibn Abdul Qari, sai wannan tabi'i Abdurrahman ibn Abdul Qari ya zo wurin da suke zaune. Fajalasa ilayhi ma, sai zauna kusa da su. Faqala Umar, sai Umar ya buɗe baki ice ma wannan Abdurrahman: inna la nuhibbu man yarfa'u hadithana. Mu ba ma san mutumin da zai ɗauki labarin mu kai gaba. Muna tattaunawa akan waɗansu mas'aloli na sirri, ba ma san mutumin da zai ɗauki labarin mu ya kai gaba.
Wa ya faɗa masa wannan magana? Umar ibn al-Khattab. Abin tambaya a nan, me yasa Umar ya faɗa musu wannan magana? Ɗayan biyu: ko dai ya san shi ana tuhumansa da ɗaukan mai labarai da watsa su, wannan ko mummunan mai sifa ce, mummunan ɗabi'a ne, ka zo ka ji mutane suna hira, ko sun sani ko ba sani ba, kana tashi daga wurin ka ce ma wani ai na ji su wani suna magana akan kaza. La shakka anna hadha la yajuz, matsar labari na wanda ke nami na sirri. Na biyu, ko kuma Umar Ibn al-Khattab suna tattaunawa ne akan wani abu wanda yake hassas, ma'ana abu wanda yake da hadari, abu ne wanda yake damun al'umma kuma fitan shi yana da hadari. Wannan kuma shi ne abin da ya bayyana. So da abin da yake nunawa, Umar Ibn al-Khattab suna magana da wannan mutumin Madina akan mas'alar shugabanci na wane ne ya kamata ya zamanto khalifa bayan Umar radiyallahu anhu wa arda. Mas'alan da yake da alaka da siyasa mas'ala ne na sirri. Mas'alan da yake da alaka da shugabanci mas'ala ne wanda ake so a yi shi a ɓoye. In ba aka ba, yanzu yanzu sai ga an zubar da shi, yanzu yanzu an sa gaba tsakanin wani da wani. Ke yasa Umar yake cewa mu ba ma san mutumin da zai daga labari ya kai gaba. Ma'ana in kana cikin su to ka sani sirri ne. Wannan kuma ya nuna in ka zo ka samu mutum biyu suna zaune suna magana, bai ma dace ka zauna tare da su ba sai ka nemi izinin su. Wani ina so mu zauna, ko kuna wani ganawa ne? Eh, suna gana, sai maka eh muna ganawa, don Allah minti 2 bari mu gama da sauransu. Wayansu suna da ƙauyenci a irin wannan abu. Sai ka zo ka samu mutane suna ɗaki ko suna ofis su biyu, kawai ka turo ƙofa, salamu alaikum, sai ka samu wuri kawai dara sai ka zauna. Yana da kyau ka lura da yanayin su. In ka ga alaman ganawa suke yi, assalamu alaikum, a barna sai kun gama ina dawa. In ka ji sun ce to babu ko to ganawa, amma in ba gana ban da su faɗa maka ce a zo ka zauna, wallahi ba sirri nake ba. So wannan ya daga cikin ilimi da kuma hankali da sanin yani ya kamata. Wani sai ka samu uwa ne da ɗa da uba ne ma, ko iyaye da 'ya'yansu ne, suna zaune na masa magana ko tana magana, kawai sai je zauna a cikin su daras abinsa, sai a ci gaba da labari, shi ma na so ya ji me ake tattauna. So yana da kyau ya zamanto mutum bai da wannan hali. Fa qala lahu Abdurrahman, sai Abdurrahman yake ce ma Umar, lastu ujalisa ulaika. A a Umar Ibn al-Khattab, ni ba bana cikin waɗanda suke zama da waɗancan mutane, ni bana cikin su. Ashe kaga ya tabbata kenan a lokacin akwai wanda ake zargin su da gulma da neman hada siyasa wuri. Wannan kuma adam suna ne wajen wannan dan APC su dawo, ɗan sai su zo wajen dan mai PDP, sai ai ba ku yake ba. In ya ɗiba daga nan kuma sai tafi can ya je ce ai wallahi tallahi wani fara muku ba ku yake ba. Tun da akwai su na yanzu kan ba da wannan ake cin abinci mafi yawanci a siyasa. Sun ce daga cikin rukunan iya siyasa shine munafurci ko? In ba ka da shi to ba za ka ci abinci a siyasa ba. Sai ka zamanto annamimi. Su shugabannin suna son aka mafi yawancinsu. Kawai dai iya zama ya ware lokaci kawai yana so ya ji gulma, wa yake zaginsa, wa yake aibanta shi, wane ne baya tare da shi, wane ne kaza, wa duk dai irin wannan. Halla suna ware lokaci akan damuwan mai al'umma, irin wanda suke warewa akan jin gulma. Wani gari ne akwai matsalar ruwa, wani gari ne akwai matsalar wuta, wani gari ne akwai matsalar menene abin da shafi tsaro, ko matsalar hanyar su ta lalace da a musu kwalbati. A ce ya ware lokaci don irin wannan ko ina ka ba. Amma mafi yawanci ban ce dukansu ba, akwai na gari ba a rasa nono ne a riga, amma akwai wasu wanda su damuwa su a zo musu da gulma. Wani ya ce mulkin kan nan akwai matsala, kun kuna da matsala, sai ya riƙe. Wani antifati ya maka, yana nan yana nan, ya raba kafa. So irin wannan abu ya faru a wannan lokaci. Isa Umar da ya gan shi ya ce a'a, in dai kana cikin su ba babu wani. Sai yake ce ma Umar, ni fa bana cikin irin wannan mutane, bana ma zama da su wanda aka shaide su ɗaukan mai labaran siyasa da gulma don su raba kan al'umma. Qala Umar, sai Umar ya ce bala, haka ne, fajalis hadha wa hadha, kana iya zama da wannan ɓangaren da wannan, wala tarfa hadithana, amma da sharadi shine idan ba za ka ɗauki labarin sirrin wa'annan ka kai ma wannan. In da ka zo dan ka samu ilimi, ka ji magana wa'annan ka karu, ka samu wa'annan ka karu, la ishka, in dai babu daga labari akai, wannan babu damuwa. Thumma qala lil ansari, sannan sai Umar ya sake ce ma wannan mutumin garin mai Madina, abokin zamansa kenan, ba shi Abdurrahman ba, man tara an-nasa yaquluna, Abdurrahman, wa kake gani mutane suna faɗi yakunu al-khalifatu ba'di, dai zamanto khalifa bayan na mutu? Kakan ji maganganun mutane, wa kake ji mutane suna faɗa ne zai zama khalifa bayan? Ina zan bayyana wannan matsala. Fa'addada al-ansari rijalan, wannan mutumin garin Madina ya dinga kidanya waɗansu mutane, wane ana magana akan dai ya zama khalifa bayan ka, wane dai ya zama khalifa bayan ka. Min al-muhajirin, ya dinga kidanya mutanen da suke hijira suke daga garin Makka zuwa Madina. Lam yusammi Aliyan, amma a ciki bai ambaci sunan Aliyu radiyallahu anhu ba, shi wannan mutumin garin Madina. Ina zan mutum da masala. Fa qala Umar, sai Umar ya ce, fama lahum an Abi al-Hasan, fama lahum an Abi al-Hasan? Me ya same su ga Abu Hasan? Ma'ana yana nufin wa? Aliyu radiyallahu anhu. Ban ji ka kira sai na Aliyu akan waɗanda suke kidan yawa. Ya kamata kuma ya zamanto yana cikin waɗanda ne waɗanda da ambata a cikin wanda ake tsammani da zama mai khalifa a bayana. Fa wallah, Umar ya ce, na rantse da Allah, la innahu la a'rahum an yuqimahum ala tariqatin min al-haqq. Innahu, lalle shi Abul Hasan Ali, la a'rahum, shi yafi cancanta da dacewa, an yuqimahum, ya tsayar da su, ala tariqatin min al-haqq, akan hanyar gaskiya, in kana alaihim, in ya zama jagora da shugaba a kansu. Ina za mu ji wannan matsala. Ashe kaga babu wani gaba tsakanin Umar da Ali. Inda da wannan da bare ambace shi, da bare ce ya cancanta ne ya tsaye da su akan hanyar ne gaskiya. So da gaban da aka dinga cusawa tsakanin Abubakar da Umar da Uthman da Ali wani abu ne wanda ke muhda, ma'ana fararren mai abu ne. Sabani ya faru, wannan shi normal, uba da dama ana samun saɓani, wannan babu wani matsala a kansa. Amma dai gaba zaunanniya, gaba wanda titir ba a taɓa yanke ta ba, gaba na Allah ya isa ka ci abu kazanka, gaba na neman zan kashe ka ko kuma kai ɗan wuta ne ko na kafirtawa, wannan bai faru tsakanin Aliyu da sauran khalifofi guda uku nan na manzo Allah. Bal Umar ya auri Ummu Kulthum, yar wane ne? Yar Sayyidina Ali radiyallahu anhu arda. Da littafan sunna da littafan Shi'a duk sun imani da wannan, ba sa musu. Har mutum ya ɗaukan mutumin da ya imani kafiri ne, zindiki, munafiki, ya bashi yarsa, ma yi mutu. So da haka wannan abubuwa duka menene rura wutan da ake na wannan fada tsakaninsu, la shakka aqida ne wanda yake na yan Shi'a da manufa suka yi wannan abu, shine raba kan al'umman mai musulmai, shigar da gaba a junanmu, wanda kuma ya yi tasiri kuma ya yi ga mummunan illan sai yana tabi'a ne yanzu. Babu zaman lafiya a garuruwan musulmai. Duk yanda aka ce akwai ɗan shi akwai kaza, shikenan rikicin ya faru. So wannan yana da kyau mu fahimci wannan matsala. Wanda yake gaba da Ali ba zai faɗi wannan magana a kansa ba. Innahu la ahrahu, lalle shi yafi cancanta, shi yafi dacewa, in kana alaihim, in ya zama shugaba a kansu, an yuqimahum, ya tsayar da su, ala tariqatin min alhaqq, akan anyan gaskiya. Ma'ana ya ji mamaki da ba a kawo mai sunansa, sannan ya ce kuma ya yabe shi, ya faɗi ga abin da yake kai na alkhairi. So da haka don Allah ina da kyau mu ji tsoron Allah, mu bar yadda da irin waɗannan kalmomi na tusa gaba. Abinda hadisi yake kaza da mu min adabil majlis, ya daga cikin ladabi na wurin zama, Allah yufsha al asrar, kar a dinga watsa sirri ba'da al qiyam minhu, bayan an gama zaman majalisa. In agaji kun tattauna kuma abin sirri, to kar wanda agaji ya ce ga abin da muka yi ma wanda baya cikin wannan zama. Amma idan abu ne wanda ke ba na sirri ba, an yadda a je a faɗa, wannan ba matsala. Amma duk zaman da aka yi da sunan sirri, to haramun ne mutum ita shi je kama ne watsawa. Wannan kuma gaskiya daga cikin mummunan hali da ɗabi'an da muka samu kan yanzu. Ba ma sirri ba, ana ƙirƙiren ƙarya yanzu a Najeriya a watsa kuma yi tafiya. Wanda muna daga cikin society, al'umma wanda suka fi kowa watsa ƙarya a duniya, muna daga ciki a Najeriya, musamman ma a Najeriya, a arewacin Najeriya muna daga ciki gaskiya. Yanzu yanzu labaran ƙarya za su watsu, ka ɗauka gaskiya ne, har ka yi imani da abin, sai daga baka gane abin kwata-kwata ƙanzan mai ƙanzan kurege ne, babu shi, babu da shi. A Najeriya ne fa aka yi shugaban ƙasa guda, aka masa aure, aka sa ran auren, aka sa tam ɗin auren, aka kawo mai ɗaura auren, aka kawo masallacin da za a yi ɗauran, da waliyin karɓan auren, da matan auren, da komai, kuma duk ƙarya ne.
A Najeriya ne haka wannan abin mamaki. Kuma a cikin al'umman Hausa Fulani musulmai 'yan arewa. Me manufan wanda ya kirkiro wannan abu? Me yake so ya cimma? Me manufansa? Me burinsa? Wallahu ta'ala a'lam. To wannan wanda ka sani kenan. Wanda baka sani ba kuma kana karantawa kana imani da su, ko ya akthar tafi wannan yawa. So yana da kyau mu ji tsoron Allah, mu zamanto mutane. Sai na Ali radiyallahu anhu yana cewa la takunu madhayi'a budhur. Mun karanta a farkon wannan littafin, la takunu madhayi'a budhur, kar ku zamanto mutane kaman gidan rediyo, shine madhayi, masu watsa abu, jira kawai kake yazo sai kai fasin fasin. Idh talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwa'ikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Allah ce kawai talaqawnahu, kuna ta ɗaukan abin fasin fasin da shi, wani an ce kaza, wani an ce kaza, wani yana ji sai faɗa ma wani. Kuna faɗin abu da bakinku abinda ba ku da tabbas da ilimin, kun ga an yi abin baka da wannan, amma kuma duk da haka ka san baka da ilimin abin tabbas, kana ji kuma sai ka faɗa ma wani. Allah ce bisa wannan abu kuna ɗaukan irin wannan ɗabi'a, in ji abin faɗa abin daban da ilimi, hayyin, kuna ɗaukan abin is very simple, to wa inda Allah azim, amma a wurin Allah abu ne wanda yake mai bala'in girma da haɗari. Fasin fasin ɗin labarin da babu tabbas, Allah ce a wurina yana da girma, amma a wurin munafukai suna ganin shi abu ne mai sauƙi. Ke yasa da gaske ne jin labari na ɓatanci, ko jin labari na tada hankali, ko jin labari na ɓata wani, kana ji farka faɗa ma wani, min sifatul munafiqin, ya daga cikin sifan munafikai wannan da gaske. Ko kai mu'mini ne, in kana da wannan sifan, to fika khaslatun min khisalin nifaq, kana da wani ɗabi'a daga cikin ɗabi'un mai munafurci, ka san da wannan. Kamar yadda annabi ya faɗa, idza haddatha kadhab, in mutum yi labari zai ƙarya, sifan munafiki ne, ya alƙawari ya karya. To aka kuma idan mutum na watsa labarin da izo masa kawai yana ji ya isar, kuma da aka rasa menene sakayyan da ɗan adam yake jira ƙarƙashin watsa labari. Na farko, ba shi ba ɗan jarida ba, balle ka ce albashi yake jira ƙarshen wata. In bai aka bada a ce baya aikinsa, shi ba ɗan jarida ba, baya la ya taqada ratib, baya karɓar albashi akan wannan. Ɗaya kenan. To me riban da yake biyo baya? Abu ɗaya ne, shine kawai ya yi tamori, ya yi tamori, ina musan tamori, ya ji daɗi ya bada labari kawai. So ka bada labari amma an rubuta duk abin da ibiyo bayan wannan na barna, ko zub da jini, ko kashe wani, ko hargitsa gari, ko ƙona wani gidan wani, ko ɓatanci ma wani, ko rashin yadda da wani, dole kana da kamisho a kai, domin da baka faɗa mana gaba da abin bai kai ga wannan ba. So da yana da kyau mu zamanto mutane waɗanda suke da ɓoye sirri. Yana da kyau ƙwarai da gaske, musamman a wurin da aka bamu sirri mu riƙe shi. Wani wannan irin ba da muka yi ni da kai, wani wannan irin ba don Allah kar wani ya ji. Musamman kuma ina sake mai ta 'yan siyasa sun tsoron Allah. 'Yan siyasa ma jagaliyan 'yan siyasa, me ake kiran su ne? Karuwan siyasa ne ko ne? Irin wanda su suna neman abinci da wannan ɗabi'a. Ai akwai shugabanni masu ilimi. A'a, ba 'yan kwaran ba, a 'yan siyasa na dillalan siyasa. Ku yi abu na ce dillalan siyasa, dillalan siyasa, musamman dillalan siyasa su tsoron Allah. Shi bai da ilimi ba dai, baya neman matsayi, shi ba abin da za a bashi, shi abin da iya dillali. So da haka wa'annan sun fi kowa, suna daga cikin asharru siyasi. Da zo zuwa da kai kamar da gaske, kai wani ana dan jin wahala ba, to ya da ayi, wallahi abin ne kan kaza, ka ɗauka a mutumin kirki ne, sai ka gama ka faɗi wani magana daf sai ya ɗauka. Wai wannan kuma shi ya zo, ashe wannan abin da ya maka da sunan kai makwabcinsa ne, kai malaminsa ne, kai wane ne nashi, ashe wai da wannan abin da zai ci abinci. Yana isa ya ce ai wani ma ce ai mulkin ka ana ta mutuwa, ce ai mulkin ka yunwa ta yi yawa, kuma shi ya zo maka da labarin bai kuma gaskiya ne, kuma ka ɗauka sirri bai tsakanin ƙarshe har ga Allah, amma yana tashi shi ya samu hanya abinci, inda dillali ya samu akuyan sai raba ne je saya. So wannan yana da kyau musulmai mu ji tsoron Allah. Wannan ba zai kai mu ga alkhairi ba, ba zai sa kuma arewacin Najeriya ta ci ne ta ci gaba, ba zai da al'umma kuma su ci gaba. Babu kyau umma musulmi. Na biyu, ya nuna mana bal yaltazimu bil ifadi ala al muhadatha. Ya kamata mutum musulmi ya riƙe al muhadatha, hiran da kuke da wayansu na sirri, kai ƙoƙari ka zama mai sirri don Allah. Allati jarfi amalan bi qawli rasul, saboda aiki da maganar manzo Allah, al majalisu bil amana. Wannan hadithin manzo Allah ne, al majalisu bil amana, kamar yadda malai kawa Wa in kana ban yi bincike akan ingancin hadisin ba, amma dai ya zo a cikin Rashul Barad, mai ta'aliki da shar'i ya kawo shi ƙarƙashin shi. Na bar sauran amanan sanin inganci ko ba inganci ba ga waɗanda suke saurara, amma dai ya kawo shi a nan cewa annabi ya ce almajalisu bil amana, wuraren zama majalisa to amana ce, duk majalisa amana ce. In an tattauna wani abu to ya tsaya iya nan, sai dai abin da aka ce an yadda, in ba haka ba to ya tsaya iya. Wani anna ifsha'a sirri, ma ce domin watsa sirri, akbaru da'in ila al-khusumati wal mushajara, ba abin da ya kawo kace nace da fada tsakanin al'umma kamar watsa sirri. In ana watsa sirri to zaman lafiya ba ne. So da haka don Allah ya da kyau mu zamanto mutane waɗanda muke iyawan bakin. Abu na gaba shine fi bayanu manqabati Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Hadisi yana mana falala da daraja na abin da ya shafi Ali ibn Abi Talib a wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a wajen Umar ibn Khattab. Babu tu'udati fil umur, babu at-tu'uda, babu tu'udati, babun bin abu sannu sannu a hankali, babun dogon tunani kafin yanke hukunci, babun tsayawa ka kalli gaba ka kalli baya kafin ka furta ko ka aiwatar akan wani abin da ka gani wanda bai maka ba. Wannan ana nufi a ayyuka na rayuwa, tsakaninka da iyalinka wani abu ya shiga na kokonto, kafin yanke hukunci ɗauko biro rubuta, nutsu tukuna ɗan uwa, ba mamaki kai da dama. Babu abin da shafi mu'amala na kasuwanci, ba gaggawa, tsaya lura gaba da baya, wanne ne zai fi dacewa da kai, wanne ne zai fi alkhairi. Hada abokantaka da mutum, tsaya ka lura sosai, ka tantance, ba da lokaci, kwana 3, sati 1, wata ɗaya, idirasar rayuwar mutum har ka iya gane ya kamata ya zama to aboki. Ka ji labari wani ya yi kaza ko ya faɗi kaza a kanka ko ya aikata kaza a kanka ko akan dukiyar ko iyalanka, kar kana zuwa ka haura masa, ka tsaya tukunna ka yi bincike, ka tabbatar da magana, bi sannu a hankali kafin ka iya ɗaukar hukunci in ya tabbata wanda ya dace. Idan mutum na wannan a rayuwa ba zai yi nadama a al'amuransa na duniya ba. Kar wannan babu shiga wurin sallah a ce babu ta'udati fi salati, in da a yi sallah sai bayan an gama da a'a, ba haka ake nufi a al'amura na rayuwa. Al'amuran ibada shi ma akwai wurin da ana son nutsuwa, ma'ana shi ne banda mai gab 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 da sauri aka, amma wannan yana nufi a al'amuran mu na rayuwa mu dinga bin abu sannu mai a hankali, shine babu tu'udati fil umur. Yace haddathana Musa ibn Isma'il qala haddathana Abu Hilal qala haddathana al-Hasan anna rajulan tuwfiya, anna rajulan tuwfiya, haka ne ko, wa taraka ibnan lahu, wa taraka ibnan lahu wa mawlan lahu, wa taraka ibnan lahu wa mawla lahu, fa awsa mawlahu bibnihi, fa awsa mawlahu bibnihi, falam ya'luhu hatta adraka wa zawwaja, فقال له: جهزني أطلب العلم. فجهزه، فأتى عالما فسأله فقال: إذا أردت أن تنطلق فقل لي أعلمك. فقال: حضر مني الخروج فعلمني. فقال: اتق الله واصبر ولا تستعجل. قال الحسن في هذا الخبر كله: فجاء ولا يكاد ينساهن، إنما أن ثلاث. فلما جاء أهله نزل عن راحلته، فلما نزل الدار إذا هو برجل نائم متراخ عن المرأة، وإذا امرأته نائمة. قال: والله ما أريد أن أنتظر بهذا. فرجع إلى راحلته، فلما أراد أن يأخذ السيف قال: اتق الله واصبر ولا تستعجل. فرجع، فلما قام على رأسه قال: ما أنتظر بهذا شيئا. فرجع إلى راحلته، فلما أراد أن يأخذ سيفه ذكره، فرجع إليه، فلما قام على رأسه استيقظ الرجل، فلما رآه وثب إليه فعانقه وقبله وساءله، فقال: ما أصبت بعدي؟ قال: أصبت والله بعدك خيرا كثيرا.
Asabtu wallahi ba'daka anni mashaytu al-laylata bayna as-sayf wa bayna ra'sika thalath mirar, fahajazani ma asabtu min al-ilmi an qatlika.
Na'am.
Hadisi ne mai tsayi amma akwai fa'ida.
Na'am.
Wannan hadisi ya zo daga Hassan al-Basri. Mun san Hassan al-Basri, ɗaya daga cikin tabi'ai. Yace anna rajulan, lalle wani mutum, tuwfiya, ya zo mutuwa. Asalin kalmar tuwfiya ya me? Ya mutu. Amma ana nufin asharafa ala al-maut, ya zo gab da mutuwarsa. Saboda idan kace ba aka ba, ya za a bayan ya mutu zai magana? Ata amrullahi fala tasta'jilu, fi'li madi ne amma me akan abin da bai zo ba tukuna. Wannan yana faruwa da yawa. Fa idza qara'ta al-Qur'an, ma'anansa idza aradta an taqra al-Qur'an, in kai nufin karanta Qur'ani. So da haka nan da ice anna rajulan tuwfiya, ma'ana anna rajulan, lalle wani mutum, qaruba ala al-wafa, ya kusa da mutuwa daf, kuma ya gane zai mutu.
Na'am.
Wa taraka ibnan lahu, wanda ibari a bayansa shine yana da wani yaro ɗa namiji guda ɗaya, shi ya bari, ma'ana shine zai mutu ya bashi. Wa maula, sannan ina da wani bawa, bararren bawa, da bawansa ne amma ya ne yanta shi. Kaga yanzu shi mai gidan sayyidinsa ne, bararren bawan kuma yana matsayin mai yaro ne amma ba na ciki ba, amma ga wannan yanzu kenan ya bar ɗa, ya bar kuma mai bararren bawa. Fa ausa maula, sai wannan mutum yi wasiya ma wannan bararren bawa, yantaccen bawa nashi, bibnihi, da ɗan shin nan ƙarami, ya ce in na mutu ka riƙe wannan yaro nawa da alkhairi. Kun gane? Ka riƙe wannan yaro nawa da alkhairi. Gashi nan zan mutu, zan barka daga kai sai wannan yaro, kai kuma bawa ya ne wanda na yanta ka, to don Allah ka riƙe mun wannan ɗana da alkhairi na mutu. Abin mamaki, wannan bararren bawa akwai mutunci. Falam ya'luhu, ay falam yuqassir fi tarbiyati, shi ko bai gajiya ba, bai yi ƙasa a menene a gwiwa ba wurin abin da ya shafi tarbiyya da lura da wannan yaro. Ma'ana ya cika wasiyan da mai gidansa ya masa akan ɗansa. Shine ma'ana falam ya'luhu, falam ya'luhu ay lam yuqassir, bai gajiya ba, hatta adraka, yana masa tarbiyya har lokacin da yaron adraka ya balaga. Adraka bi ma'ana hatta balaga, har yaron ya kai balaga. Wa zawwajahu, ya aurar da shi. Ai iya rikon amana ya masa ko ya balaga halinsa bayan tarbiyya da ya ga ya balaga sai masa aure. Kalman wa zawwajahu, malamai suka ce ya nuna cewa shi wannan maula, bararren ko ‘yantaccen bawan ma'aifinsa, ya masa aure ne da abin da ya shafi ko ‘yarsa ko wata wacce take mai muharramansa. Wannan kuma shi ne gaskiya.
Na'am.
Isa ya ce bai ce masa ya je nemi aure ba, ma'ana ya duba a cikin waɗanda suke nasa ne, muharramansa ne, tunda ya san shi ma tarbiya, ya gamsu tarbiya, sai ya rasu aure ko. Wannan shine abin da ya masa. Sannan ƙarshen hadisin zai nuna maka haka. Wa qala lahu, sai yaron bayan an mar aure sai ya ce ma wannan menene abin da bararren bawan babansa, hizni, ma'ana ka shirya, kamun ka shirya ne. At-tajhiz shine ka shirya mutum inda ya tafi makaranta ko da ya tafiya, ka shirya masa abinci, ka shirya masa kaza ko. Balamma jahazahum bi jahazihim ja'ala as-siqayata fi ra'li akhi.
Na'am.
Ana ce tajhizu zawaj, kayan auren da ake shirya wa mata. To shine sai yaron ya ce kamun shiri, atlubul ilm, ina son je nemi ilimi. Shi kaga ba a girma da neman ilimi. Sai da ya balaga aka mar aure, sai ce to gaskiya tarbiya ta yi, aure yayi, komai yayi, amma ina so dan sami ilimi ba. So naka ka shirya min wani abu wanda zan tafi nemi ilimi. Shikenan ka jahaza, babu musu. Sai mai ya shirya masa abin da ya kamata na abinci da guzuri da komai. Fa ata aliman, ya zo ya bar garin su yi tafiya, sai ya zo don wani malami. Fa sa'ala, ya masa tambayoyi akan ilimi, akan abin da yake da alaka da ilimi. Fa qala, sai malamin ya ce masa idza aratta an tantaliqa, idan kai nufin komawa gida, ka gama zaman ka na neman karatu, fa qul li, ka faɗa min kafin ka tafi. In ji malamin sa kenan. In da ka zo tafiya gida, ba na so in ji labarin ko ka tafi, ka zo ka faɗa min da ka tafi. Wa allimuk, ina so in baka ilimi, amma shi wannan ilimin ba zan baka ba, wannan sai ranan barin ka garin nan nake so in baka a matsayin wasiya. Qala, ya ce Hadara minni al-khuruj, lokacin da tafiya zuwa gida dan bar gari ya iso, shikenan sai ya zo wajensa ya ce masa hadara minni al-khuruj. Yanzu an yanke magana ne, ya tafi ya gama neman ilimin sa ya komai, ga ranar mai tafiya zai tafi, shine hadara minni al-khuruj. Fa allimni, ya ce malam tafiya na ya zo yanzu ƙarshen tafiya, ka sanar da ni abin da kace da ka sanar da ni. Fa qala, sai ya ce to ittaqillah, wasiyar da zan maka shine na farko ka ji tsoron Allah, wasbir, ka zama mai haƙuri, wala tasta'jil, kar ka zamanto mai gaggawa. Shikenan duk wannan abin da yake ce mashi zai sanar da shi su kenan guda uku: ittaqillaha wasbir wala tasta'jil, ittaqillaha wasbir wala tasta'jil. Ka ji tsoron Allah, ka zama mai juriya, kar ka zama mai yawan raki, wala tasta'jil, banda gaggawa. Duk abin kafin ka yanke hukunci tsakaninka da abokinka da aka ce ya zage ka, tsaya tukuna, lura da wanda ya kawo maka labari, ibn cike gano da gaske ne ya zage ka. In ya zage ka sau nawa kuma ya yabe ka, kaddara ma da ya kamata dan zagi ɗaya mu rabu da wani bai kamata. Wasu suka ce duk wanda ya ce yana son abokin da bai da aibi to ya rasa aboki a duniya. Matarka ta fita baka nan, mun ganta a kasuwa. To wani mai kai shi ga mata a kasuwa? Da shi da ita waye wani laifi? Ta ya aka har ya ganta? Ta ina san ita ce? Sannan wannan alkhairi yake so da ni ko sharri? Bai taba zuwa ya faɗa min alkhairin iyali na ko alkhairin wani ba sai sharrinta. Sannan me ya kai shi ɗaukan gulma? Me dalili? Shedan ya rasa dan ake sai shi? Mutuna da abin da muka faɗa a baya. Kawo irin wannan. To in ya kasa, ka kasa haƙuri, ka kasa saburu, kai ka son ka tabbatar da abin, ka ɗauki mataki, to kar ka ɗauka da gaggawa. Kar ka zo gida ka same ta, ashe kin shegiya ce, ashe baki da mutunci, ashe baki da amana, daga na tafi karatu ko ba na shi kai ka gama yawo ko a gari an ce a ina. Kai ƙoƙarin bincike da tabbatar da labari. Sannan in ya tabbata, to in ka zo wajen bincike sha ba gaggawa. Wancan ki a guri ba wai tuhuma ba ne ko wani rashin yarda ko kaza, na samu labari an kaza, amma ni ina son san wataƙila wani uzuri ne kake, don Allah in ya tabbata da gaske ne, ba shirin da ni ba ne, me ya kai ki kasuwan, me yasa ka biyo ta hanya wanda yake ba wai kana tuhuma ne kai tsaye ba. Sai da an gama abu, wataƙila ka samu wani labari wanda za ka sha mamaki da gaske. Sai an yi abin ka ce ta ashe na ɗauki mataki da na shiga uku. To wannan shine abin da ya karantar da shi. Da mu ga abubuwan guda uku kamar masu sauƙi ne, amma manyan al'amura. Na farko tsoron Allah, babu abin da ya fi shi. Na biyu haƙuri. In dai mutum yana da haƙuri a duniya, zai cimma komai da ba ya tsammani. A neman kuɗi, a neman ilimi, a zaman lafiya da mutane, a zaman ka da iyalinka, zaman wallahi duk abin da kai haƙuri duka. Fa inna nasra ma'a as-sabr. Duk wanda ya haƙuri zai ci nasara. Amma abin da ke damu qaumun nasta'jil, gaggawa. Na ƙarshe shine mutumin da baya gaggawa, da ga mutane da yawa ba zai da dama cewa dan da na sani ba. Qala al-Hasan al-Basri ya ce fi hadha al-khair kullu. Wannan jumla itiradiyya ne. Kai, a cikin wannan abu uku alkhairi di ya kare ƙarƙashin su. In dai ka ɗauki abu uku nan ko kika ɗauka yar uwa, to alkhairi ya kare a cikin. Kana ganin su kaman kanana ne, to amma ya ce alkhairi ya kare a cikin su. Faja'a, sai wannan yaro ya dawo gida, wala yakadu yansaha, ko kusa ya manta wa'annan kalmomin ba zai yi ba, so da kanana ne. So da haka wala yakadu yansa, ko kusa a ce ya manta ba yi ba. Inna ma kunna thalathun, uku ne fakatan. Falamma jaa ahla, lokacin da ya iso wajen matarsa, nazala an rahilatihi, sai ya sauka da kan abin awansa, dabbarsa shine rahila. Falamma nazala ad-dara, lokacin da ya shigo gidansa, idha huwa bi rajulin na'imin, sai kawai ya ga wani mutum yana bacci a gidansa, mutarahin, amma ya dan ba da tazara, shine mutarahin, ya dan ba da tazara anil mar'a, daga matan, ba su manna jiki ba, ba su yi kuma dab da dab ba, amma ya dan ba da tazara kaɗan. Wa idan ra'atu una, ita kuma matarsa tana ta bacci abinta. A'a, qala, ya ce wallahi ma uridu ma antaziru bi hada, ya ce na rantse da Allah, ni na rasa me nake jira da wannan mutum, me nake jira har yanzu bai tafi lahira ba.
Ma uridu ma antadiru bi hada, na rasa me nake jira, me nake jira da wannan bawan Allah. Ya tambayi kansa a zuciyarsa kenan, me nake jira da wannan mutum? Faraja'a ila ra'ilati, sai ya koma wajen dabbarsa. Falamma arada an ya'khudha as-sayf, me yasa ya koma wajen dabba? Ko takwabi. Dabi'an matafiya ne ko wanda suke kaza ba sa yawo irin takwabin su. So da haka ya koma ne akan bari ya ɗauko takwabi ya kai wannan mutumin lahira. Falamma arada an ya'khudha as-sayf, lokacin da inifin ya ɗauki takwabi, qala, sai ya ce, sai tana da wasiyar wannan malam, ittaqillah, sai ya zo masa a rai, wasbir wala tasta'jil, sai ya ji abin ya zo masa a rai, ka ji tsoron Allah, ka zo mai haƙuri, kar ka gaggawa. Sai wannan hadisin ya wannan wasiyar malamin sai ne ya zo masa, ya ce faraja, sai ya fasa ɗaukar takobi. Sai ba gaggawa a cikin al'amarin, bari dai in ga abu. Faraja, sai ya koma. Falamma qama ala ra'si, ya koma ya sake tsayawa akan wannan mutum yana bacci. Kala, ya ce ransa sai sake ce masa, ma antaziru bi hadha shay'an, kai, me nake jira da wannan ne kan? Faraja, sai sake dawa ila ra'ilati, zuwa abin mai dabban sa, dawa na biyu. Falamma arada an ya'khudha as-sayf sayfahu, lokacin da ya nufin ya ɗauki takwabinsa na biyu kenan, zakara, sai tana da wancan wasiya, ittaqillah wasbir wala tasta'jil, sai sake zuwa zuciyarsa. Faraja ilai, ya sake da wajen mutum babu takwabi a hannu. Falamma qama ala ra'si, lokacin da ya tsaya tsaye gigi akan mutumin yana ganin ikon Allah, istayqadha ar-rajul, sai mutumin ya farka daga bacci. Falamma ra'a, lokacin da mutumin ya gan shi, wathaba ilaihi, sai ya ruga ya tarab zuwa kan wannan yaro. Fa'anaka, ya rungume shi, ya haɗa wuya da shi irin yadda ake gaisuwa na mutum da mutum an jima ba haɗu ba. Wa qabbala, yayi kiss din shi. Wa sa'ala, sannan ya dora yana tambayansa, ma asabta ba'di, wani irin abu ka samu bayan ka rabu da ni? Ashe wancan maulan lahu, wannan wanda imar tarbiya ya mar auren, shine yake kwance a wannan wurin. Kaga da an yi me da babu tu'uda bin abu sannu me a hankali da bincike da an yi aika aika. So da haka yana ganin sa shi wannan bawan Allah ya tashi, yaransa ya ne ya dawo, ko ubangidansa ya dawo, ya rungume shi, yayi mu'anakansa, yayi kiss ɗinsa, sai yana tambayansa, ma za asabta ba'di, bayan mun rabu da kai, bayan ka tafi, me ka samu na alkhairi? Qala, ya ce asabtu wallahi ba'daka khairan kathira. Inji yaron kenan, bayan rabuwa da kai na samu alkhairi mai yawan gaske. Asabtu wallahi ba'daka, wato wannan magana ya ce abin da na samu a bayanka, anni mashaitu al-laylata bayna as-sayfi wa bayna ra'sika thalatha mirara. Cikin wannan dare na yi tafiya tsakanin takwabi da tsakanin kanka har sau uku. Fa ajazani ma asabtu min al-ilmi, abin da ya ana ni in kashe ka shine abin da na samu na ilimi bayan rabuwanmu da kai. Da ban wannan tafiyan ba, da babu kai. Na za mu janna matsala. So kaga amfanin ne ilimi. Kaga wannan abin mamaki. So wannan shine abin da hadisi ya katar da. Akwai kissa yin wani ko tabbata ko bai tabbata zai iya faruwa. An ce wani mutum ya dawo ko lokacin yayi daidai, ya dawo gidansa, yana zuwa kawai sai ya ga karansa da jini a baki, yana lallaga, yayi daga daga da jini, kuma ba kowa a gidan sai matansa. Kawai sai ya zo masa a rakin cewa wannan kare ya ne ya kashe masa matarsa. Ya ruga da gudu ya shiga ɗakin sai ya ɗauko bindiga. Karen kuma kare ne wanda yake hazi, ƙwararren kare, ya fawo ya arbaka. Ya ruga kuma cikin gida bare je ga matarsa. Yana zuwa sai ya samu mata a gefe tana ta kuka. Me ya faru? Ta ce wallahi da ban karen nan ba da na tafi lahira. Wani kare? Karen maciji ne ya fito ya yi rugurugu da shi ya kama shi, sai ya riƙe kayi. Me ja wannan? Istijab, gaggawa. Daga karanka da jini a baki, ka tsaya ka yi bincike, ka shiga gidan tukunna. Ranka dai zo maka akan cewa ya ma ta'adi ne, amma kar ka ɗauki hukunci, ka tabbatar tukunna. To wannan idan mutum shine at-ta'uda, at-tu'uda, ɗaukan abu bayan bincike, duk abin da ya ga abu, duk muninsa, duk tashin hankalinsa, yi haƙuri, kai control ɗin mai zuciya. Yake masa ƙoƙari. Kana iya kashe wanda ashe ma taimakon ka yi, daga baka gane. Kana yi sake matan da ashe mai alkhairi ta shirya maka ba ka sani.
A ka ganta a kasuwa, a an ganta ta tafi anguwa ba da izinin ka ba, ka zo ka ɗau bala'i, ka zazzage ta, ka kore ta gida, ka saki. Sai daga wani zai faɗa maka ita ta yi wannan abin duk da maslahan gidan ku, duk dan amfanin ka ne. Ta buga wayanka ba ta samu ba, ta yi kaza ba ta samu ba, ta yi kaza ba ta samu ba. Yaron ku kuma wataƙila abu kaza ya same shi, ko ba yanda za a samu kaza, sai ta je ta kira wani mutum ko aure kaza. Wannan yasa dole ta in ba ka mutuwa za a yi gida. Da irin wannan abubuwa da yawa suna faruwa wanda ba mu ce za a gane mutumin da kaga kamar laifi ne, alkhairi ya shirya maka. So da haka don Allah mu yi ƙoƙari mu ɗauki wannan hadisi mu yi aiki da shi a rayuwarmu, banda gaggawa a cikin yanke hukunci sai bayan bincike. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu alkhairi duniya da lahira. Wannan hadisai da muke karanta Allah sa mu yi aiki da su a cikin ɗabi'unmu da halayenmu. Allah ya ba mu ilimi wanda yake mai ɗimbin yawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu.